Assalamu alaikum wa rahmatullah. Akramakallahu, gashi mun ganka wajen wannan jana'iza ta shugaba Tukur Isa, wanda shine kusan tsohon shugaba na ƙungiya ta Izala ta jihar Kaduna. A kowane ɗan kyawawan halaye ka fahimta nashi da kuma ayyukan alkhairi da ya bari a cikin wannan ƙungiya, za mu ji daga bakin malam.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala nabiyil karim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirna fi musibatina wa khlifna khairan mimma faqadna. To farko dai muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya sa wannan bawan Allah, shugaba Tukur Isa, ya Allah karɓi bakuncin shi.
Amin.
Allah ya gafarta masa zunubansa.
Amin.
Allah ya yafe mishi kurakuransa.
Amin.
Dan adam ne, kowane ɗan adam zaka same shi kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kullu adamun khata, kullu bani adam khata wa khairul khata'ina tawwabun. Saboda haka muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya yafe mishi kurakuransa.
Amin.
Amma mutumin nan tun bai da furfura, tun yana da saurayi, tun yana kuruce shi, abubuwa wanda ya san shi da wani aiki sai aikin Allah. Saboda haka zaka samu cewa duk ayyukan da ake yi, in masallatai ne, idan makarantu ne, wajen wa'azi, waɗanda suka musulunta, shiryar da waɗanda suke kangararru a cikin addinin musulunci, duk aikinsa kenan. Shi sa ma ya zama shugaba. Saboda haka ya zama shugaba kuma ya yi shugabancin shi bisa gwargwadon yadda ya fahimta, kuma ya yi iya ƙoƙarin shi ga ya haɗa kan al'umma an tafi tare. Saboda haka dan ma ya tabbatar da cewa shi shugaba ne na gari kuma ya cika burinsa, bai tafi. Kowane shugaba ya mutu za a ce wai yo muna kuka, shugaban nan ya tafi ya bar mana gurbi masu yawa wanda ba za a iya cikewa ba. Amma Malam Tukur Isa bai tafi ya bar wani gurbi ba sai daga ya cike shi. Ko ina sai daga ya saka. Saboda ka wannan ya ishi abin alfahari gare mu, mu ce wannan bawan Allah ne, shugaba ne wanda shike ya kaddamar da abin da yake kaddamarwa. Kuma wannan ƙungiya duk ci gaban da ta yi akwai gudunmawansu tun farkon kafa ƙungiyar har zuwa ran da Allah ya karɓi ransa. Yana nan yana aiki dare da rana don ya ga ci gaban addinin musulunci. Kuma alhamdulillahi burin shi zai cika daga nan zuwa tashin alkiyama. Za ku ga irin ladan da zai je gare shi na ayyuka na wannan ƙungiya mai alkhairi, da shi da irinsa da waɗanda suka riga shi. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya kai musu dukkan ayyukan ladan da aka yi zuwa ga kabarinsu. Allah ya ba su lada. Mu kuma Allah maɗaukin sarki kyautata namu. Allah ya yafe mishi, Allah ya kyautata bayansa, zuriyarsa Allah maɗaukin sarki ya kare masa ita. Sannan ina kira ga wannan ƙungiya mai albarka, irin waɗanda suka yi hidima gare ta, suka tsaya suka yi aiki ba dare ba rana, don Allah idan sun bar duniya a tsaya a dinga lura da iyalansu, a dinga kulawa da 'ya'yansu, kar a bari su zama almajirai, kar a bari kuma a ce an manta da su. Saboda haka wannan aiki ne wanda su sun
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akramakallahu, gashi mun ganka a gurin jana'iza na shugaba Tukur Isa, wanda shine tsohon shugaba na jiha. Ko me za ka faɗa a kan rasuwarsa da kuma irin kyawawan jagoranci da ya ba da a wannan ƙungiya?
To, irin yadda ƙarshen shi ta nuna ya isa ya nuna wane ne shi. Saboda alamomi da muka gani, na farko Allah ta'ala ya karɓe shi a daren Juma'a. Na biyun, ka kalli irin fuskoki da mutanen da suka yi masa sallah, mutane ne wanda babu wanda zai so a ce ba irinsu ne suka tsaya kan gawansa ba. Wannan yana nuna alaman ayyukansa da yanayinsa. Imamu Ahmad, Allah ya ji kansa da rahama, yana cewa bambancin mu da wanda ba mu ita ce ranar jana'izar mu. To jana'izar ta isa ta nuna wane ne shi, sai dai muna kyautata masa zato, ba mu mu tsarkake shi ba. Muna roƙon Allah ta'ala yawaita mana irinsu a ban ƙasa.
Amin ya rabbal alamin. To mun gode, Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Akramakallahu, mun ganka wajen jana'izar shugabanmu, wato Alhaji Tukur Isa, tsohon shugaba na ƙungiya ta jihar Kaduna. Kuma gashi mun ganka kai ma ɗaya ne daga cikin shugabanni na wannan ƙungiya. Gashi yau Allah subhanahu wata'ala ya karɓi rayuwar bawansa. Ko wasu kyawawan halaye da ayyuka da wannan bawa ya yi za ka ɗan gaya ma al'umma domin masu tasowa su koyi da abubuwan da yake na alkhairi?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Da farko tukuna ina mika wato saƙon ta'aziyya ta ga dukkan al'umman musulmi, musamman ma shugabanni da 'yan wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Wato shugaba, ni ina jin ina cikin waɗanda za su iya ba da waɗansu abubuwan da muka sani a tattare da shi akan harkar taimakon addini a rayuwarsa wanda wani ba zai iya ba da ba. Akwai abubuwan da ni kaina ba zan iya faɗin su ba saboda ainihin muhimmancin su, irin yadda wannan bawan Allah ya ma addinin musulunci aiki. Da farko na yi karatun Duk yanda ake tafiyar da harkoki na tafiyar da ƙungiya a wurin shi da yawa wanda ba zan iya lissafa su ba. Da haka ba su misaltuwa abubuwan. Kuma ya rayu kamar yanda 'yan uwa suka sani, ya rayu akan yanda zai kafa addinin Musulunci, ba wai sai ƙungiyar kaɗai ba. A'a, addinin Musulunci ta fuska ya musulmi da waɗanda ma ba musulmi ba, shugaba ya kafa su ta hanyoyin da suka samu cin nasara, suka taimaki al'umma a cikin wannan ƙasa ta. Da wannan dalilin ba mu iya misalta irin damuwar da muke ciki, sai dai mu mashi murna, fatan alkhairi da tunanin irin abubuwan da ya muna ganin idan Allah ya karɓe su, to ko shakka babu muna mai tunanin Allah ya samu mashi hanyar shiga gidan aljanna.
To masha Allah.
Assalamu Madalla.
To mun gode, Allah saka da alkhairi. Alhamdulillah.